الجنة الخضراء بهاء، قطفنا من نسائمها الثمينة. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا قرونا آمنين. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا قرونا آمنين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka wanda suke kallon mu a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu ta yau da kullum, Africa TV 3, muna marhaba da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri wanda muke tare da babban malaminmu, babanmu, a Sheikh Abdul Wahab Abdallah, wanda malam yake taɓo mana maudu'i wanda yake da alaka da 'yan uwa mata ko 'yan mata, da yadda za su kyautata rayuwansu don su samu rabauta na duniya da lahira. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kyautata rayuwarmu ta yadda za mu samu rabautarsa ta nan duniya da lahira. Muna marhaba da ku, akramakumullahu, a cikin wannan zama na 20.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, akramakumullah. Malam, kun ɗauko bayanai haƙiƙa ne masu mahimmanci sosai dangane da abubuwan da za su sa zamantakewan aure ya dawwama, soyayya kuma da donƙon zumunci da tausayin juna duk ya dawwama tsakanin ma'aurata guda biyu. To akramakumullahu, muna son ƙarin bayani kuma, tunda kusan wasu daga cikin mazaje ko mataye idan suka yi aure, su sani auren da abin da suke ɗauka kawai shine na auro mata na kawo ta a gidana, ita kuma shine kawai miji ya aure ne kai ni a gida. Ba ta san meye haƙoƙin shi ba a kanta, ba ta san kuma meye haƙoƙinta a kan shi. Haka shi ma namiji. To akram kula lala, za ku yi takaitattun bayanai dangane da haƙoƙin ma'aurata guda biyu a kan juna.
Abin yana da faɗi ne.
Ƙwarai.
Kafin mu gama wancan zaman da muka yi na cewa manzana sallallahu alaihi wasallam hana kar namiji biya bukatu da iyalinsa sannan ya fito i faɗa,
Ƙwarai.
ko kuwa ita mace ta je ta faɗa. Tun lokacin annabi ba sallallahu alaihi wata mace ta daga hannu ta ce mata ma suna yi. Ta yanzu ban da nahayin da manzana ya hana mu sallallahu alaihi wasallam ina rushe aure, ina daga cikin abin da ke rushe aure.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai.
Yanzu mata suna talla mijiya yadda mace za ta koya ma mijinta saduwa.
Ita za ta koya mai.
Eh, za a gansu da hijabi ne ma yanzu. Ka ganta kuma mutum ya kirki, karuwa ce tantiri.
Matan aure.
Mata
A ita mace aure ce.
karuwa na magana, karuwa cikakken fasika ta sa hijabi tana faɗa yadda namiji zai saduwa da iyalinsa.
La haula wala.
An ce ɗaya mata da mutane suna binta sun kai miliyan.
Masu biye biye kenan su ne ke ƙara mata fawa.
Eh, masu WhatsApp suke da su. Eh, to ai ne su a wani ba fagici ake so ba.
La haula wala.
Mutum da hankali sai su film ya kawo gidansa, shi yanzu kuma ya ɗauko wata karuwa tana zaune su ringa faɗa abubuwan da mace, abin da mace za ta yi ta rimace mijinta.
Wallahi.
Abin da ake yi kenan. To ba sani ba, inda mace da namiji suna wannan, inda mace tana wannan, shi ka gani an cuce juna a kai. Shi manzan ya hana wannan. Akwai wani hadisi ma wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tubashir mar'atu mar'atan fatana'ataha li zawjiha ka annahu yanzuru ilaiha. Kar mace ta wasafa kawanta ko abokiyanta ga mijinta, wanda wannan wasfin zai gan kamar mijin ina kallon matan ne. Ta zo tana faɗa ni'iman da Allah ba kawanta, jikinta, gashinta. Ka zo kina duk ko irin siffan da kawanta take da ita, ta zo tana gaya mijin kamar mijin mai yana kallon ta ne. In ka yi wannan, to wata na shaitan zai zayyana ma miji zuba da ce ɗauke ta.
Ƙwarai.
A nan Muhammad yake fara wannan sallar fiye da shekarar 1000 shekarar 400.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce la tubashir mar'ata La tubashir mar'atu mar'atan, kar mace ta wasafa, ta sifanta mijinta da kawanta, ta sifanta kamar miji na kallonta ne, da kyauta da halinta da gangan jikinta, ki kwaso kina gaya mijinki.
Ƙawata ai kaza take, Kaza take.
Eh, kaza. In ba ci sa ba, ke ya da a ciki. Haka ne namiji mawakaci zai ga wasafa abokinsa, yadda abokinsa Allah ya bashi da gangan jiki da ƙarfin da yake da shi na saduwa da iyali, gaya matanka shi sun bar maka su wuce, an hana.
iyalinsa,
To maukaci da maukaci aikinsu ne. Don ka je ɗakinka kana wasu wace abokinka namiji ne ikan sar da iyalinsa sau bakwai, barde ne namiji shi dai ba ta hankali ba, dama ba ka iya biya mata buƙata ba, shi a zagayo a bayanka a kulle wani sharin kuma kafin ka gano la'ana ka tafi lahira ma. Shi manzo Allah sallallahu alaihi ce la tubashir mar'atu mar'ata, kar mace ta mubashara faɗa siffan jikin ƙawanta ko kanwanta ko wanda ba muharrami mijinta ba ne. Fatana'ata, ta siffanta siffan wanda namiji kamar kallonta yake, kai zaki fada ciki, in ya taso shi ya zuba da kai. Haka ne namiji kuma eh wannan shari'a hana waɗannan abubuwa kan kallon addini annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam addini ne ya fi rana bayana. Duk abin da zai kawo fasada a ban kasa an kulle. To amma yanzu wayansu matan karuwai da sun lalace ba abin da suke yi, su ake bi su a Facebook da YouTube, da su ne su zama mutane sun yi faki da talla sama da karuwa da abin da yake so kuɗi ne. Karuwa ba abin da yake damu kuɗi da fasikanci.
Sai kuɗi. Ƙwarai.
Su suke da tsada yanzu a Facebook.
La hawla wala.
Ta ce ga da namiji zai sa da matansa. An ce in ka ga mutane da suke bi su a bi su a ta saboda fasikancin da suke kawowa. Shara bai yarda da wannan abu.
Gaskiya.
Allah ya kiyaye mu. Na'am.
Amin, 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 amin. Akramakumullah, Allah da ya taimaka. Akramakumullah, daga cikin matsalolin da ke da kai kafin to ban san ko za mu zo akan shi ko nan zuwa gaba, irin kaman matayen nan da ke alaka da wasu ƴan uwansu, tunda kuna magana siffanta wata ƴan uwanta, to wasu hatta haka za su saki layi sai su koma suna neman juna su mata biyu, ko shi namiji ya zamanto yana neman ɗan uwansa da sauransu. Musamman ma mata, wasu ƙawaye da ke zuwa shigowa cikin gida suna yi ta wasu abubuwan da bai kamata har su sanya su cikin wannan abin da ake kira maɗigo, wanda ba tare da mijin ya sani ba. To ban sani ko za mu yi magana akai ko mu ta yi akan haƙƙoƙin mata ma'aurata guda biyu.
Allah ya soke, Allah ya soke. Ai waɗannan siffofin da ake siffanta shine mahallinsa. Shi ka gan yarinya tana da kawa, babban mace da ake kira uwa daki. Wannan abin da ake kenan. Wallahi. Dab da zan zo akwai wanda ya zo ina wani kuka. Yarinyan tana da hankali, mijin mai kamata da wani mace babba tana neman ta.
La hawla wala.
Ba wani abu ba ne irin wannan siffanta matan da ake yi. Malam Bature suna so su gama da mu akan mu tsaya bam da amfani a rayuwar duniya.
Wannan abubuwa shekara 20 da ya shige duk babu duk babu irin wannan da.
Eh, mu ta yi don su ta danne mu. Mun shagala da wannan 'yan akuyan. Su suke da fawa duniya na da arziki da ilimi. Suke kira ilimi fawa. Mun zauna ba mu yi karatu ba. Mun zama 'yan ƙwaya. Mun zama bunsuru a cici bam da wani amfani, maza da yara da ciyawa kowa ya zama dan bunsuru. Daidai da salamu alaikum mutum baya iya zikir shi duk wannan fina-finai na kallo.
La hawla wala.
Yaushe yara zai yi hankali, mace ya za ta yi hankali? Kuma ba doka. An bari cikakken la'anannun karuwai su suke da setara kan media yanzu. Ta ngi faɗa yadda namiji zai sadu da mace. Fujur, kalmomin fujur, kalmomin fagirci. Ba wanda zai ci a daina. Hukuma sun san yara sun lalace, matasa sun lalace, kasa ya lalace. Ba za a sa doka ba. Shi wani yana daga cikin yanci ne? Mace ta fita ta yi wannan fujuru an san ko ina take. Muna kira hukuma su doki mataki hannan karuwai, cikakken karuwai la'ananu wanda suke maganganun basa a cikin media.
A kama su don lalace al'umma za su yi.
Ƙwarai.
Akuya waya koya akuya ta kenke za duniya mun ta yankawa, waya koya mata saduwa. Fitra ce, halitta ce, haka aka haihu. Me yasa ka zo ka ringa wannan fasikanci wanda ba shi mace a tar masa hankali?
Wallahi.
Wannan shine rigima. Yanzu kuma yanzu kana gan kawaye kawaye yadda za mu zo kansa. In mace babba ne kana gan ka aure mace tana yawan zuwa gida, a bincika a gani me yake so a gida.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Wannan ba daidai ba ne. Shi dai hakkin da kake mangana kai. Ai sahabi sun tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ce wani irin haƙƙi ne matan mu suke da kai akan mu?
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah sallallahu alaihi ya ba su dunkure, ka ciyar da ita abin da kake ciyarwa da farko, ka tufatar da ita abin da kake tufatar da ita wa. Duk abin da ya kamata a yi ma, kama kana yi ma kanka, ka yi ma matanka gurgudu. Wannan shine ka'ida ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da zaka yi, ci da sha da tufatarwa, yadda kake ma kanka, ka yi ma iyalinka haka, za ku zama lafiya. Qur'ani kuma ya zai fada li yunfiqu zu sa'ati min sa'atiha. Dole ne a ciyar da ita gurgudu iko yadda kake ciyar da kanka, kuma a masa maskuni wanda za ta kare mutuncinta abin nan. Allah kuma ce askinu hunna min haythu sakantum min wujudikum. Kar a bar mace a gidan haya da lalata can gida. Ka je ka gina gida kana zaune a maka bar iyalinka cikin gidan haya. Ga Qur'ani abin da ya fara. Kuma yayin da wani abu ya hada ku, kar ka mata magana da ta tuna ba za ta maganin kabih, ka zage ta wanda ta tuna ba za ta iya bacci ba. Kalmomi cin mutunci, wala tukabbaha, ka faɗa mata kalma wanda za ta damu ko a dake ta fuskanta, duk shari'a hana waɗannan. Ko a fallata ta, duk shari'a hana wannan. Hakkin namiji kuma wajen biya mata buƙata ya zama dole. Sai shari'a hana mutum da ya rantsi cewa zai sadu da iyalinsa, to in iyalin ta yi masa abin da ba daidai, to kare wuce wata huɗu. Kare wuce wata huɗu. Ya wata huɗu a dakata da abun, a raba auren. In ma ya cika ya koma yana saduwa da ita, ko a raba auren. Sassai na Umar ina tura rundunar sojojin da suke waje, ice da su in ma su dawo ko su tura abinci ko su dawo a gida, amma kar su bari yare wuce wata huɗu ba sa nan. Amma yanzu ba wata huɗu ba ne, mutum na Abuja suke wata shida baya ga matan ma, saboda yana zuwa baraki ina biya bukatansa, matan kuma ya bata mota da abinci da yara. Ban na ji wani babban mutum zai tafi Amerika, yana da ya doki karuwansa cikin mutanen wanda ake ji da su, shi ya doki yaron da direban ya zai kama masu gidan hotel Abuja. Yaro yana da addini, dare ya yi wannan matan tana neman sa, ya ce ina nan cewa shi bai yarda da abu, ya ce mai gida abin da ke nufi kenan. Hotel aka kama su, ya ce muna Abuja kuma kama mana hotel.
Aji. Gaskiya.
To duk iri-irin waɗannan ne fujuru. Mutum in ka ga matanka da yana ka gije ta kakara, ya fi ka je ka kwaso fasikanci da komai a zo a kai ma matanka gida.
Ta ai matan ne ba sa ba su dama kamar yadda wani tambaya.
Za mu zo kan wannan, za mu zo kan wannan akan kallon. Wannan hakkin kenan. Wani namiji kuma dole ne koya mata jininta.
Ƙwarai.
Koya mata jininta. Ya kula da kuma lafiyanta, bayan da Bahaushe yake yi ba. Mace lokacin da bata yi lafiya tura gida, ni ban taɓa ganin wannan kabila, ban taɓa ganin irin wannan ba. Bata yi lafiya tura ta gidanta.
A gidansu?
A gidansu.
Eh, shi ba za a yi jinya a gidan shi ba.
Eh, wani aure muke yi na irin Murtaniya, irin masu karanta Muktasar na Khalil. Sun mai da auren kama kasuwanci ne.
Eh.
In ta ba da kanka, ka ba da kanka, ba da lafiya tafi. Kama kasuwanci ake yi. Ba dalilin da matanka ba ta da lafiya tura ta gidansu. Don Allah ne kai ne masuliya, kai Allah ya dora maka nauyi. To da kuma tarbiyyantar ita da abin da aka rasa gidan iyaye, a kula da ita da hakokinsa, hakokinta. Wannan shi ne kamata namiji ya kula da matansa. Ita mace kuma wajibi ne ta ma mijin biyayya wanda bai saba ma Allah ba.
Farkon biyayya shine wajen firashinsa. Ko yaushe yake bukatan ka a mika wuya. Wasu matan kuma da wannan shine su. Namiji kawo ki a gida, ya ciyar da ke, ya tufatar da ke, kuna zaune, amma da dare ne mai kakaki. Ma'ana ya tafi sabon gari, ya je baraki. Haka ne wasu suke lalacewa. Lannan wasu sun zo sulhu. Ita matan ta kawo cewa shekarar su 2 ba ta neme shi. Ci ta faɗa nasa. Na ce, malam, me yasa ne baka kusa da ni? Ya ce, na neme ta taki. Na neme ta. Ni nake ce da ita, nake tufatar ta, ta ce ban isa ba. Shi sa ni kuma na isa na ƙyale ta. Shekara 2 irin waɗannan mutanen kangararrun mutanen da ba sa fahimta. Bai san lalashi ba.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Ce tun da ta ce ba ta nema na, ni ma zan neme ta ba. Shekara 2 sannan ta gaji, ta juyo. Ba yin wannan mace in kin zo shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam magana mai sada. Yayin da mace miji ya neme ta zuwa firashinsa, miji yake ba mala'iku kuma suna la'ananta.
Ƙwarai.
Ta yanzu abin da mata suke kenan. Wai su ma matan in ya ga miji na son ta, she ta aje jinga in zai sa da ta a biya. Karuwa ce ke? Ci ce aka ɗauko ki ne? To duk irin waɗannan mace farko abin da za a zaman lafiya, miji na neme ki dole ki ba da kai. Hakan ne namiji ma. Yadda matan tana neman in ba wani abu ne ka saurari mata don a doke mata kewanta.
Ƙwarai.
Na fata kana gane wannan zance.
Ƙwarai.
Haƙƙin babban haƙƙi ke na farko don shi ne zai karin don ku zamantakewa.
Tsakaninsu.
Na biyu, tsafta.
Ƙwarai.
Tsafta ina kawo donkon aure. Kan namiji zamana kazami ne ko ta wace hanya. Shara baya so inna la jamilu yuhibbu jamala. Haka ta mace zama akwai tsafta, akwai tsafta a gangan jiki. Na uku, ciyarwa. Namiji zamana dole ne ya ciyar da matansa. Kai bar matan ta zo tana maula a wani wuri kamar yadda muka faɗa. Haka ne ita mata kuma ta daina tabziri. Ta dafa abinci wuce gona ba ta iya dafawa ba. Ta dafa ya saura a zubar. Ba ta iya tattara arziki ba. Ba ta iya wannan ba. Na huɗu, kula mata gidanta sa. Ba dalilin da zaka shigo da mutane a gidan ba tare da izininsa ba.
Ƙwarai.
Kamar zana sallallahu alaihi wasallam faɗa. Kar mace ta shigo da ko kannenta ne. Manzo Allah ya wasafa cewa dangi miji da dangi uba ya wasafa su mutuwa ne.
Ƙwarai.
Kar ka dinga shigo da mutane a gidan ba tare da izininsa ba. Kuma ka daina gaya masa maganganun da bai dace ba. In ba kaddara ba, ba zan aure ka ba. Baba na ne ya aura ma, baka da wani abun kirki, baka da kaza kaza, wannan duk bai taso ba. Ka daina manne akan mijinki. Haka ne kuma ka kura wajen tsafta abinci. Ta kula da tsafta abinci da iya abincin.
Da iya abinci kuma.
Kuma ta kama harshen ta zagi da cin mutunci. Wata yadda ka san leza bakinta, ta zagi mijinta ta gani dama.
Da iyayen shi.
Uwa uba kasala, kin wuya. Ka gan gida baza baza tana bacci kama tana cikin kabari. Ba abin da ya dame ta. To wasu mata abin da ke rushe auren su kasala, kin wuya. Harwanta ba ta san hakkin mijinta a kansa ba. Uwa uba yara, da ta damu da yaran gidan ba. Su yadda kayan nan, su yadda kayan nan, su yadda kayan nan, zikirin safe, zikirin yamma, yadda yaran su ba abin da ya dame ta. Yadda arnan mata suke kai 'ya'yansa makaranta da kula da makaranta, bahaushe ba ta san wani ila mara rahimahullah.
Ƙwarai.
In ta yi karatu kanta ne, amma ba su taimaka 'ya'yanta, ita ba ta biya musu wannan karatun ba. Kanta ta sani. To ta san cewa suna da wannan kashi mushtaraka.
Ƙwarai.
Kuma Allah ya kaddara tana da arziki, ta dan taimaka mishi. Ko da an ce miji shine mai ciyarwa, kina da arziki a taimaka miji ba laifi ba ne. Wayansu Tana da aiki tana yi, miji ya daga kafa, ki fita da safe, miji ya ankura ya kula maki 'ya'ya, amma karɓa albashi a hana shi. Kagin ba za zama lafiya ba.
Gaskiya.
Akwai kyautatawa, wanda wannan kyautatawa shi zai kai ku gaci zuwa yarda Allah. Na fara kana gane wannan.
Ba ya akramakumullah.
To haka ne a kiyaye amana. Mijin baya na karkaci masa amana. Mace ka ta ci mijin amana, abin da ya shafi zina a waje ko sata masa dukiyansa. Wata mace ba aikinta dare rana ce bincike a jihun miji. Wannan kuma ba za a zama lafiya ba.
Gaskiya.
Duk yadda za a daidai za a zo a kama ki. Gara a guji sata da tabzir akan dukiyan miji, kuma fito da sirri. Duk abin da miji ke da shi na talauci ko na bai samu miji, a fito a rage fada ma mutane. Ma'aurata ya kamata su rufe kan junansu asiri. Kuma mace ya kamata ta taimaka da dukiyar mijin. Kar ta bari da ta ga miji dukiyar zai halaka, ta taimaka. Manzo Allah sallallahu alaihi fada wannan. Ita mace mas'uliya akan dukiyar namijinta, mijinta. Saboda haka wannan rayuwan kaɗan daga cikin hakkin namiji da hakkin mace akan wannan. Allah ya samu dace.
Amin, amin, akramakumullah. Mun gode ƙwarai dangane da wannan bayanan da kuka yi na haƙoƙin mata akan mazajensu da kuma maza akan matayensu. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya sanya wanda ke ji mu ko sauraron mu su yi ƙoƙarin kula da wa'annan kuma da aikata wa'annan nasihu da kuma haƙoƙin da malam ya mana bayani akai. Ana nuna mana lokaci ya, akramakumullah, za mu dakata a nan sai zuwa zaman mu na gaba insha Allah. Ai uwa wanda ke kallon mu a daidai wannan lokaci, ana nuna mana lokacin mu yayi, za mu dakata a nan. Mu haɗu a cikin darasi na gaba ko zama na gaba da za mu zamna tare da babban malamin mu Sheikh Abdul Wahab Abdallah akan abin da ya shafi 'yan uwa mata ko 'yan mata akan yadda za su kyautata rayuwarsu su samu rabauta a nan duniya da lahira. Muna dakata a nan kuma haɗu a cikin darasi na gaba. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رياض الجنة الخضراء بهاء، قطفنا من نسائمها الثمينة. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا قرونا آمنين. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين.